Masu sauraron mu a daidai wannan lokaci, barkanmu da kasancewa a cikin littafin Magajin Wilberforce Sabon Salo, karatu na 27, wanda ni marubucin littafin nake kawo muku. Kada dai a manta, a karatu na baya mun tsaya inda Ahmad ya samu nasarar gwada wannan maganinnika guda biyu, wato maganin doki da kuma maganin kuzari. Ya kuma samu nasarar gano iyakacin adadin maganin da zai amfani da shi a yayin da ya jiƙa maganin. Daɗin daɗawa, ya gano cewa maganin kuzarin yana iya taimakawa mutane marasa izza wajen warkar da ciwonsu. A daidai wannan lokaci za ka iya cewa tawagar Ahmad ta mutum 2000 sun riga sun gama shiri, sun kuma jera a gaban fadar suna jiran fitowarsa. Mafiya yawan wannan tawaga suna kan dawakai ne, amma za ka samu akwai kusan mutane sama da 500 a ciki wanda suke lilo a kan iska. Alamun dai wannan mutane tabbas sun kai matakin sammai kuma suna iya tashi sama. Daɗin daɗawa, akwai kimanin mutane 19 waɗanda suke can ƙololuwar sama sun tsaya sun yi ƙiƙam a kan iska. Alamu dai na deba. Deba shi ne wanda yake tsayawa cak a kan iska, baya buƙatar ya motsa jikinsa, kuma duk da haka baya faɗowa ƙasa. Za ka samu cewa sammai duk da yana iya tashi sama, amma dole ya dinga motsa jikinsa idan yana so ya zauna sama a kan iska. A daidai wannan lokaci Ahmad ya fito daga cikin fadar. A biye da shi mutane ne gama gari wanda yawansu ya kai kimanin mutum 500. Tawagar Ahmad sun gano fitowarsa, to amma za ka iya cewa hankalinsu yana kan wannan mutane mutum 500 da ke bayan Ahmad. Shin da gaske yadda suka ji labari shugaban nasu yana niyyar yin amfani da wannan gama garin mutane ne a yaƙin da zai zo? Tabbas suna ganin abu ne wanda zai iya jawo musu abin kunya, domin dai a wajensu ko da ba za su yi nasara ba, to ya kamata su je ƙasa da kwarjini, amma ya zamanto cewa sun yi faɗuwar da sun ma fara neman mutane marasa izza su taya su. Tabbas wannan ita ce irin faɗuwar nan da ake kira faɗuwar baƙar tasa. Wannan dai ba mutum 19 da suke ƙololuwar sama suka kalli juna, dukkaninsu suka juya suka kalli shugabansu, wanda shi ne shugaban tawaga kuma shi ne mafi kusanci da Ahmad. Wannan mutum mai suna Sulaini Wilberforce yana daga cikin makusanta na mahaifiyar Ahmad kafin dai ta riga mu gidan gaskiya. Kuma tun Ahmad yana yaro wannan mutum mai suna Sulaini yake kula da shi. Za ka iya cewa sharre-sharre da dama wanda aka nufi Ahmad da shi, musamman a kan hanyarsu ta ƙarasowa wannan gari bayan da suka baro babban birnin Wilberforce. Wannan mutum mai suna Sulaini shi ne ya kare Ahmad daga shi. Akwai da dama wanda suke so su cutar da Ahmad, amma idan suka tuno cewa Sulaini yana tare da Yariman a koda yaushe, sai ka ga sun juya da baya. Wannan ragowar deba da damansu ma sun shigo rundunar Ahmad ne ba wai don saboda Ahmad ɗin ba, a'a, sai don saboda shi Sulainin, domin dai yaransa ne tuntuni a gidan Wilberforce. Sulaini Wilberforce kawai ajiyar zuciya ya yi, tabbas abin da wannan yara nasa suke so ya yi ba zai yi ba. Ya san cewa suna so ne ya je ya ba wa Ahmad shawara a kan kada a fita da wannan mutane domin dai kada a yi abin kunya. Kai, akwai wasu ma daga cikin deban da suke ba wa Ahmad shawara cewa ya fita ya yi amfani da sunansa a matsayinsa na ɗan sarki Wilberforce ya kuma kori wannan arnan daji. Abu ne sananne cewa su kansu arnan dajin da dukkanin ma wani wanda yake tunanin shigowa garin yana jin tsoron sunan Wilberforce, domin ba kai kaɗai Wilberforce za su kashe ba, hatta kakannin kakanninka da abokansu ko da suna cikin kabari ba lallai ne su tsira ba. Idan ka taɓa gidan Wilberforce, hatta wani wanda ya taɓa saninka shi ma zai iya shiga matsala. To amma kuma Sulaini ya riga ya tabbatar musu da cewa fa Ahmad Ba zai yi hakan ba. Daga cikin dokar da Ahmad ya sa hannu bayan da ya baro babban birnin shine ba zai yi amfani da sunan Wilberforce wajen yin nasara akan abokan gabansa ba. Yin amfani da sunan na Wilberforce zai rage masa maki a wajen sarkin. Kuma a ƙarshe, ko da a ce ya yi nasarar gina garin, idan dai ya yi amfani da sunan Wilberforce ne wajen danne abokan hamayyarsa, to fa tabbas sarki ba zai aminta ya mallaka masa wannan daula ba, kasancewar dai ya nuna cewa ba zai iya tsayawa a kan ƙafafunsa ba sai da sunan Wilberforce. Idan kuwa haka ne, babban sarki Arion ba shi da wata dama da zai mallaka masa wannan gari ya ci gashin kansa. Duk mutumin da ba zai iya tsaya a kan ƙafarsa ba sai dai amfani da sunan Wilberforce, to ko bai cancanta ya mallaki gari nasa na kansa ba. Abin da ya kamata da shi shine ya dawo ƙarƙashin daular Wilberforce ɗin da yake amfani da sunanta ya kuma ci gaba da cin amfaninta. Hakan ne ya sa shi kansa Sulaini yana ji a ransa ba fa zai ba wa Ahmad shawara ya amfani da sunan Wilberforce wajen yin nasara a kan wannan arnan daji ba. Duk da yake cewa akwai ƙungiyoyi da yawa na arnan dajin wanda tuni Sulaini ya gama bincike a kansu, ya kuma gano cewa aƙalla ba a ƙasar ba arnan dajin da suka taru suna da deba ɗaiɗai-ɗaiɗai sama da guda 22. To amma kuma Sulaini bai tsorata ba, ya riga ya san cewa mutumin da ya zama deba a daji ba zai taɓa zama ɗaya da mutumin da ya zama deba a gidan Wilberforce ba. Ratan ma ba ma ɗaya ba ce, bai ma kamata ma a zauna ma ana kwatanta ta ba. Sulaini yana ji a jikinsa shi shi kaɗai ya isa ya tsaya ya fuskanci abokan gaba, ko da a ce ba zai iya yin nasara a kansu ba, tabbas zai iya hanawa su cutar da Ahmad. Sai dai kuma a halin yanzu da shi kansa Sulainin da ragowar deban da suke wajen sun riga sun san cewa ba wai magana ake yi ta kare lafiyar Ahmad ba. Mutane kaɗan ne suke da ƙarfin zuciyar da za su iya cutar da Yarima Ahmad ba don komai ba saboda sunan Sarki Arion. Amma a halin yanzu magana ake yi ta shi kansa garin. Shin idan Yarima Ahmad ya bari aka tarwatsa wannan gari, zai ƙara samun wata dama nan gaba? Tabbas sun san cewa ba zai samu ba, domin hatta 'yan majalisar Sarki Arion ba za su amince a ƙara bashi wani garin ba. Saboda haka dai sun san cewa ba magana ba ce ta kare lafiyar Yarima Ahmad, a'a, magana ce ta gina garin da kuma kare mutanen garin da kuma tabbatar da cewa shi Yarima Ahmad ɗin ya nuna wa duniya cewa ya isa, zai iya kuma zai iya kare mutanensa. Irin bajintar da zai nuna a wannan yaƙi ita ce za ta sa wasu ma su yi sha'awar zuwa garin su zauna, har ma 'yan kasuwa su zo su zuba jari garin ya ci gaba. A daidai wannan lokaci Ahmad ya ƙaraso gaban wannan tawaga tare da wannan mutane gama gari wanda suke tafe a bayansa. Sulaini tare da deba 18 da suke sararin sama a tsaye suka sauko. A daidai wannan lokacin kawai Abdin kallon su ya yi. Me kuke yi dukkaninku a nan? Ba kwa tunanin da kuka taho wani zai iya salallaɓowa ya shigo ta cikin garin nan ba tare da mun sani ba? Sulaini ya risina ya yi gaisuwa sannan ya buɗe baki ya ce, ranka ya daɗe, na riga na bar mutane na kuma binne layoyi wanda suke sanar da ni daidai wajen da abokan gabanmu suke. A halin yanzu suna da tafiya ta kusan awa 6 kafin su ƙaraso garin nan. Kada ka ji komai ranka ya daɗe. Tabbas daga zarar sun haura wata iyaka dukkaninmu nan za mu sani, za kuma mu san adadin da suka zo da shi. Ahmad ya saurari abin da ya faɗa sannan ya gyaɗa kai. Eh tabbas ya riga ya san cewa Sulaini baya wasa da aikinsa. Amma dole yana buƙatar ya tambaya ne, kasancewa ko kaɗan ba zai iya bari a samu kuskure ba a wannan yaƙi da yake gabatowa. Idan ka lura a daidai bayan Ahmad, wannan jarumar ce mai suna A'i, wadda tuni dai ta farfaɗo tana kuma tsaye a bayansa. Ahmad ya juya ya nuna mutanen da suke bayansa. Ina so Ka zaɓan min mutane jajirtattu guda 50 daga cikin sammai da muke da su. Ba lallai sai sun kai wa'adin sammai ba, ko da lardin sammai ne za su iya yin wannan aiki. Sulaini ya gyaɗa kai, ya so ya tambayi me yasa, to amma kuma yana jin cewa shugaban nasa ba lallai ya masa bayani ba, saboda haka dai ya juya cikin tawaga ya kuma nuna mutane. Nan da nan mutum 50 suka fito. A take mutane mutum 500 ɗin da suke bayan Ahmad suka rarrabu zuwa kaso 50-50. Idan ka lura za ka ga sun rabu zuwa kaso 10 kenan. Ahmad ya ware wannan sammai da aka zaɓo, su ma ya musu kaso gida-gida zuwa mutum biyar-biyar gida 10. Kowane gida biyar ya haɗa su da mutum 50 daga cikin wannan gama garin mutane. Bayan kuma ya kammala, ya buɗe jakar tsafinsa ya kuma zaro ruwa wanda aka ƙulle shi a cikin wata ‘yar jaka mai kama da gora. Kowane mutum guda ɗaya a cikin samman da aka waro, Ahmad ya ba shi gora ɗaiɗai-ɗaiɗai guda 10. Sannan kuma ya masa bayanin yadda zai yi amfani da ita. Ahmad ya masa bayanin yadda za su yi amfani da ita, to amma fa bai masa bayanin amfanin da wannan ruwa da ke cikin gorar yake yi ba. Ya fi so su gani da idanunsu, duk da yake cewa akwai kokwanto a kan fuskarsu. To amma Ahmad baya niyyar tsayawa dogon jawabi a cikin awa 6, yana buƙatar su ƙarasa bakin katangar garin su kuma jira wannan arnan daji da suke gabatowa. Ba jimawa wannan tawaga suka yi shiri, suka jera sahu-sahu, suka fito daga fadar suka kuma nufi ƙofar gari. A daidai wannan lokaci idan muka leƙa can wajen gari kimanin tafiyar kilomita 70 daga wannan gari, za mu ga cewa runduna ce gagaruma ta mutane aƙalla 9,000 haye bisa dawakai ɗauke da muggan makamai sannan kuma sanye da baƙaƙen silkai suka tunkaro wannan gari. Suna tafiya su ba gudu ba su kuma ba a hankali ba, suna sassarfa. Idan ka lura za ka ga cewa wannan mutane ba wasu ba ne ba illa arnan daji. Duk da yake cewa sun sa silke, amma yanayin kitson da yake kansu da kuma yanayin kaloli launi-launi da suka shafa a kan fuskarsu yana tabbatar da cewa fa wannan mutane ba wasu ba ne ba illa arnan daji. Idan ka lura za ka ga cewa wasu ma ƙasa suka shafa a kan fuskarsu. Sama da mutane 5,000 a cikinsu a kan dawaki suke. To amma kuma abin mamakin shi ne aƙalla akwai mutane sama da 3,000 wanda suka tashi sama a kan iska suke lilo, banda kuma deba ɗai-ɗai-ɗai har guda 22 da ke wajen. Su kuma suna can saman runduna suna tafiya kowannensu a ciki ba ma ya lura da abin da yake faruwa a ƙasa. Za ka yi mamakin yadda wannan runduna ta haɗu, domin dai a kallo na farko za ka tabbatar da cewa ba wai ƙungiya ɗaya ba ce daga cikin ƙungiyoyin arnan daji, tabbas ƙungiyoyi ne suka haɗu domin dai su kawo wannan hari. Suka ci gaba da tafiya ba tare da sun ce komai ba. Bayan kimanin awa 4 suna tafiya suka fara hango ƙatoton gari da yake gabansu. Tun dai tahowarsu sun gamu da ‘yan mutane kaɗan-kaɗan a kan hanya, amma kuma abin mamaki ko kaɗan wannan runduna ta arnan daji ba su yi ƙoƙarin kashe wannan mutane ko kuma su ƙwace musu kuɗaɗensu da kayansu ba. Wani abu wanda aka san arnan dajin da yi. Abin mamaki a wannan rana arnan dajin sun canza, kai ba za ma ka ce su ba ne. Sun nutsu kuma suna cikin tafiya a hankali, kai ka ce wata runduna ce ta musamman wadda suka karɓi horo na musamman. A daidai wannan wajen da suke iya hango garin, direban suka sauko suka kuma sa aka kakkafa musu tanti. Kowanne a ciki ya shiga tentinsa tare da manyan mutane wanda suke ƙarƙashinsa. Bayan sun gama yin kuskus a tsakaninsu suka kuma fito aka taru a wani tentin babba wanda aka tanada domin dai kowa ya zauna. Abin mamaki arnan daji wanda ba a san su da Shugabanci ko kuma yin abubuwa a natse ba. A wannan lokaci dukkaninsu sun yadda sun naɗa wani mutum dattijo ya zama shugaban wannan tafiya. Dattijon yana zaune a can ƙarshen teburin, yana da dogon gashin baki, sannan kuma kansa babu gashi ko guda ɗaya. Abin mamaki, gashin bakin nasa ya ma fi gemunsa tsayi. Duk da yake cewa wannan mutum deba ne wanda ya taka matakin wa'adin deba, amma kuma hakan bai hana shi shafa ƙasa a fuskarsa ba. Kai ka ce yana alfahari da shafa ƙasan ne, ko kuma dai yana alfahari da nuna wa duniya cewa shi fa arnan daji ne, kuma ko ma me za a yi sai dai a yi. Wannan mutumi ya yi murmushi yana kallon ragowar deban da suke kewaye zaune a kan teburin. Sai dai kuma ko kaɗan murmushin nasa bai yi alamun taushi ba, kai ka ce wani murmushi ne na irin baƙar gafiyan nan, ko kaɗan babu alamun imani a cikinsa. Mun rigaya mun ƙaraso. Duka dukkanin abubuwan da muka samu, wannan aiki, aiki ne wanda zai zama mana kamar shan ruwa. Daɗin daɗawa, ina kyautata zaton kamar ni kuma ba ku taɓa samun wani aiki wanda aka biya maƙudan kuɗi a kansa irin wannan ba. Shi kansa kuɗin da aka ba mu ya isa ya zama riba. Abin kuwa da za mu samu a cikin wannan gari zai zama kawai wani ƙarin riban ne. Ina ganin dukkaninmu babu wani mai ƙorafi a kan haka. Wannan deba da suke zaune, abin mamaki a cikinsu har da mata guda biyu, wanda yake su ma sun shafa launin ƙasa daban-daban a kan fuskarsu, alamun dai tsoffin arnan daji ne. Suka gyaɗa kai, wasu ma a cikinsu suna dariya suna dukan ƙirjinsu. Tabbas sun karɓi maƙudan kuɗi a kan su yi wannan aiki. Babban abin da ya ƙayatar da su shine ko fa da ba a ba su kuɗin ba, dama sun rigaya sun sa idonsu a kan wannan gari. Dalilin da ya sa kawai ba su isa su ci garin da yaƙi ba, duk da yake cewa ya daɗe a kusa da su, shine wannan gari yana ƙarƙashin mulkin Wilberforce. Amma tun daga lokacin da aka fitar da sanarwa cewa garin ya fita daga tsarin garuruwan da suke ɗauke da kariyar Wilberforce, wannan arnan daji dama sun rigaya sun san cewa magana ce kawai ta lokaci kafin su cimma wannan gari. Saboda haka a samu wani wanda zai zo ya ce ya ba su kuɗi domin su shiga cikin garin su kwashi ganima, tabbas za ka iya cewa wannan wata walima ce ta samu a wajensu, walima kuma wadda za su yi farin ciki da ita. Saboda haka dai dukkanin cikin tentin idan ka lura za ka samu cewa mutane ne masu cike da farin ciki da kuma annashuwa, ko kaɗan babu alamun baƙin ciki a tattare da su. Ina ganin ya kamata mu raba aiki, da ni da deba mutum uku za mu tunkari garin ta gaba. Deba mutum biyar za su zagaya su kai hari ta gefe, wasu deban mutum biyar za su zagaya su kai hari ta ɗaya gefen, sannan kuma ragowar mutanenmu za su zauna a gefe domin dai jiran ko ta kwana. Shi yariman da ake so mu kama ba matsala ba ne, da shi da mutanensa dukkaninsu ba za su ba mu wata tangarɗa ba, haka na mutanen garin. Babban matsalarmu shi ne Sulaini. Aƙalla ba ƙasar ba, muna buƙatar mu sa deba kimanin mutum huɗu su riƙe shi. In dai za a iya riƙe mana shi tsawon awa guda, ya isa mu karya garin gabaki ɗaya. Mu kuma kama wannan yariman, mu ɗebe ganima, mu kashe na kashewa, mu rushe fadar garin, daɗin daɗawa mu kori mutanen garin gabaki ɗaya. Awa ɗaya ta isa. Ya kuke gani? A take dukkanin deban da suke zaune a wajen suka amince, kasancewar dai dama tun kafin su ƙaraso sun rigaya sun fara yin shirye-shirye. Za ka iya cewa kawai jaddada shirye-shiryen da suka yi a yanzu wannan shugaba nasu yake yi. Su waye mutum biyar da za su fuskanci Sulaini? Zan zamo ɗaya daga ciki. Mutum huɗu wanda suke ganin sun isa su biyo ni mu je mu tare shi. Su kuma ragowar 'yan uwa za su yi amfani da wannan damar su kama mana yariman su ƙulle shi. Daɗin daɗawa mutanensa da suke tare da shi kowa za a iya kashewa, shi shi kaɗai ne ba a ba mu damar mu kashe ba.
Idan muka kashe kowa kai tsaye, a tura mutane su je su rushe fadar garin. Komin adadin mutanen da suka mutu bai shafe mu ba. Wataƙila ma iyakacin yawan mutanen da suka mutu iyakacin yawan ganimar da za mu samu. Kada dai ku manta akwai wancan mutumi da ya zo ya ce mana duk kai ɗaya zai biya irin 100,000. Saboda haka ina mai ba ku shawara da kowa a cikinku ya je ya ba wa mutanensa shawara. Kada ku nuna imani, kada ku nuna tausayi. Yau ɗin ba ranar ɗiban bayi ba ce. Abin da muke so shine mu kashe rai, mu baje wannan gari. Ni idan da za ku bi ta tawa ma ba fada kaɗai za mu baje ba. Mu baje fada sannan mu shiga cikin garin. Akwai shaguna masu amfani da kayayyaki na kasuwanci mu ɗebe su. Yadda nan da shekara 10 ma babu wanda zai ƙara yin sha'awar zuwa ya zuba jarinsa a cikin wannan gari. A take mutanen da suke cikin ɗakin suka fara shewa da ihu. Babu abin da arnan daji yake so irin ya ji za a yi kisa, za kuma a ɗebi ganima kayan mutane wanda ba nasa ba. To nan za mu dasa aya a wannan karatu na littafin Magajin Wilberforce Sabon Salo, sai a biyo ma karatu na gaba domin jin yadda za ta kaya. Bisalam.